Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban a cikin wannan tattauna insha Allahu. Duk da cewa ana hutun wasannin ƙasashe, amma duk da haka dai mun ɗan kalato mun kwaso abin da yake a daidai wannan lokaci domin ganin cewa mun baka bayanai dangane da abubuwan da suke kai ka dangane da jerin ƙungiyoyinku a daidai wannan lokaci. Muna ɗauke da bayanai daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid kan raunin mai tsaron ragar ƙungiyar Thibaut Courtois, wanda a halin yanzu da alama dai sabon rauni ya samu wannan mai tsaron raga, kuma za mu duba mu ga shin menene bayani da ke fitowa daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid kan wannan ɗan wasa. A Manchester United da alama dai mai wato sabon mamallakin harkar ƙwallon kafa ƙungiyar ta Manchester United Sir Jim Ratcliffe ya ci gaba da ba da kalamai da kuma ba'asi dangane da yanayin yadda zai ci gaba da tafiyar abubuwa a daidai wannan lokaci. Za mu dubi waɗannan bayanai baki ɗaya tare da sauran rahotanni da suke ci gaba da fitowa a duniyar ƙwallon kafa a daidai wannan gabar daga sassa daban-daban. Duba da cewar akwai bayanai ko shakka babu daga kowane sassa a duniyar ƙwallon kafa a daidai wannan gabar. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin wannan tattaunawa ko shakka babu, saboda muna ɗauke da bayanai kamar yadda na faɗa. Amma kafin sannan kada ka manta akwai jerin kaya da muke ɗauke da su a daidai wannan gabar, wanda idan kana buƙatar su kawai ka lalube ni akan lambar wayata da kake gani mu tattauna da kai domin ganin cewar fa ko shakka babu kai ma ka shigo an taɓa da kai a daidai wannan gabar domin ganin yadda lamura za su kasance a daidai wannan lokaci. Ka lalube ni kawai mu tattauna domin ganin cewar ka mallaki waɗannan kaya masu nagarta, kaya masu amfani, wanda kwana biyu kun ga na yi shiru saboda kayan sun ƙare ne wanda suke hannu. Amma idan har kana da sha'awa za ka yi laluba ta daga yanzu zuwa Juma'a domin ganin cewar sabbin kaya da za a kawo daga zaran an kawo su kai ma ya zama da cewa kana cikin mutane da za a danka waɗannan kaya a daidai wannan gabar. Lalibe ni akan lambar waya ta mu tattauna domin ganin cewar fa a daidai wannan lokaci kai ma ka kasance a cikin waɗanda za su karɓi waɗannan kaya a daidai wannan gabar. Kaya ne wanda za ka yi amfani da su a cikin wannan lokaci na zafi da muke fama da shi a daidai wannan lokaci. Ba tare da ɓata lokaci ba mu shiga cikin wannan tattaunawa. A yau mu akwai bayani har da sabon sarauta da za mu gabatar na Jamilu Likoro, wanda ba tare da ɓata lokaci ba shi kan har an yi bikin bashi sarautar. Kwarai da gaske, saboda bikin ya zo ya haɗu ne guda biyu, akwai na sunan ɗansa da za a yi wanda ya tabbatar min da cewa wannan ɗa nasa an saka masa suna Bilal. Idan baka manta ba a makon da ya gabata ne muka kawo bayanin cewar mai ɗakin Jamilu Likoro mutanen ƙungiyar ta Real Madrid ta aihu. Kwarai da gaske, to yanzu ya tabbata cewa sunan wannan yaro Bilal, kuma muna addu'a Allah ya raya Bilal, Allah kuma ya sa Bilal ya zama yaro mai albarka ya kuma albarkaci iyayensa da kuma addinin musulunci baki ɗaya a daidai wannan gabar. Sai mun je Real Madrid za mu gabatar da sarautan ka insha Allah kamar yadda muka saba. Kwarai ko da gaske na ga maka dama na yi tunanin zaka bar yaron sarautar ne, amma ka ce a kai baka san zancen ba, kai kanka ka sani. To shikenan, ba wani sauran damuwa insha Allah. Amma yau daga Liverpool za mu faru, saboda sarauniyar Liverpool Jamila Muhammad tana bin mu bashi ko shakka ba. Na ga bata ma ce mun komai ba, amma ni na san me yake zuwa ke dawowa. Kwarai ko da gaske. A ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool din akwai bayanai da suka fito daga sassa daban-daban dangane da jerin 'yan wasan ƙungiyar, musamman waɗanda suke jinya. Na yi tunanin za mu samu ba'asi dangane da raunin ɗan wasa Trent Alexander-Arnold na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, amma dai har yanzu shiru, wanda watakila daga yanzu a hutun wasannin ƙasashe ya ƙare. Nan ne za mu samu ba'asi dangane da raunin Trent Alexander-Arnold na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a daidai wannan gabar. Amma bayanan da suka fito sun tabbatar da cewa ɗan wasan gaban ƙungiyar ta Liverpool Diogo Jota ya dawo atisaye kuma ya fara guje-guje a sansanin horas da 'yan wasa, sansanin atisaye na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool din a daidai wannan lokaci. An bayyana cewa watakila ɗan wasan nan ba da jima ba shi ma watakila nan da mako 2 zuwa 3 ya dawo fagen daga ya ci gaba da murzale da ƙungiyar ta Liverpool kamar yadda bayanai suka tabbatar. Idan baka manta ba Curtis ɗan wasa Diogo Jota ya samu rauni ne a karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da Brentford a 'yan kwanakin da suka gabata a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, amma dai da alama yanzu dan wasan zai dawo a daidai lokacin da kakar Liverpool take ci gaba da ɗaukan ɗumi, duk da cewa sun yi adabo da gasar ajin FA ta ƙasar Ingila, amma akwai gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da kuma gasar cin kofin Europa wanda ƙungiyar ta Liverpool take fatan cewa a ƙarshe za ta ba da ƙarshe mai kyau wa mai horar da 'yan wasan Liverpool Jurgen Klopp ya adabo da wannan ƙungiya tare da wani kofi daga cikin waɗannan kofuna guda biyu da suka rage wa ƙungiyar ta Liverpool. Gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila akwai sauran gwagwarmaya. Gasar cin kofin Europa nan ne dai zaka iya rufe ido ka ce bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayer Leverkusen ba wata ƙungiya da ake tunanin za ta kawo tasgaro ko koma baya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayer Leverkusen ko ƙungiyar ta Liverpool kai afwan a gasar ta cin kofin Europa a daidai wannan gabar. Za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance tunda mun yi maganar Bayer Leverkusen, ɗaya daga cikin manyan mahukunta ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayer Leverkusen ya yi bayani dangane da mai horaswa Xabi Alonso.
Ana ta masa tambayoyi dangane da makomar Xabi Alonso, ya ce Xabi Alonso yana da contract a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayer Leverkusen har zuwa shekara ta 2026. Ba shi da wani fargaba, ba shi da wani faduwan gaba a daidai wannan lokaci na cewar a ƙarshe wato wannan mai horaswa Xabi Alonso zai adabo da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayer Leverkusen, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci, inda ya bayyana cewa suna da wannan yarjejeniya kuma yana da yarda mai kyau akan wannan mai horaswa, duba da cewa suna da mu'amala mai kyau ko shakka babu. Amma shi da kansa ya bayyana cewar a ƙwallo babu abin da ba iya faruwa, komai yana iya faruwa, wanda ya burge ni wannan ba'azi da ya bayar ko shakka babu. Dan da bai faɗa ba da na gaya masa za su baka mamaki, in gaya maka, daga 'yan wasan ko ƙungiyoyin ne ko masu rusa, kowa na iya baka mamaki, saboda babu wani yadda a tsakani. Kawai inda mutum yake tunanin zai je kiri ba nan zashi ba shi da wani matsala. Kuma yanzu mai horaswa irin Xabi Alonso, wanda yake ganin cewa ga Liverpool ta zo neman sa, ga Bayern Munich tana neman sa, wanda a wani mataki idan ya kai wani lokaci a Bayer Leverkusen din, Real Madrid ma za ta shiga cikin jerin ƙungiyoyin da suke zawarcin sa. To menene dalilin da zai sa ba zai yi wannan tashi ɗaya tafi wannan mataki na horas da manyan ƙungiyoyi ba? Wani lokaci babu amfanin saurin, amma kuma wani lokaci idan har ka ji cewa ka kai, to ka je kawai, ƙwarai da gaske. Amma da irin rawar da Bayer Leverkusen take taka, gaskiya rawa ne wanda kowace ƙungiya za ta so ya zama cewa ta samu tana taka irin wannan rawa. Kuma abin da ya burge da shi shine bai ɗauki lokaci yana cewa a ƙara masa lokaci ba. Ina ƙarshen kakar da ta gabata ya karɓi Bayer Leverkusen aiki, ya kai su kusan wasan dab da na ƙarshe ne ina ga a gasar Europa wanda Roma ta doke su. Daga nan yanzu gashi a wannan kakar suna saman teburin Bundesliga, suna taka rawa sosai, kuma suna nan a cikin gasar cin kofin Europa har yanzu. Bari mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance wa Liverpool da wannan mai horo su Xabi Alonso, wanda ƙungiyar take zawacin sa na wato Liverpool din a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu gani. Kazalika a gefe guda shi ma dan wasa Luis Diaz, an bayyana cewa fa tabbas PSG tana kallon sa. Dan an bayyana cewar ƙasar Qatar ta saka hankalinta 100% akan Luis Diaz, musamman a wannan mataki da ake na cewar Kylian Mbappe zai adabo da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG a ƙarshen kakar wasa ta bana. Yasa suke lissafin lokacin su mai da za su mai hankali 100% domin ganin cewar sun kwato Luis Diaz daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Ya dangana ƙungiyar ta PSG ya cike gurbin da Kylian Mbappe zai tafi ya bari domin ganin cewar ya zama ɗan wasa mashahuri a cikin togar ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan gabar. Amma Liverpool za su yarda su rabu da Luis Diaz kuwa? Bari dai mu jira mu gani, kamar yadda ɗaya daga cikin mahukunta a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayer Leverkusen ya faɗa ne, kuma yana iya faruwa ƙwallon kafa, babu abin da ba zai iya faruwa ban ga maka. In dai har Jose Mourinho zai iya horar da Tottenham Hotspur, babu abin da ba zai faru ba. In Jose Mourinho yadda ya horar da Tottenham ɗin nan, duba da irin kalamai da ya yana horar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, babu wani abu da zai iya faruwa ba a duniyar ƙwallon kafa ko shakka babu. Amma dai na san abu ɗaya ba zai faru ba, Sir Alex Ferguson ba zai taɓa horar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ko Arsenal ko Manchester City ba, saboda shi ya ɗauki abin da zafi sosai. Sun yi adawan ne tsakaninsu da Allah, su da gaske suka yi ta. Kwarai kuwa da gaske. Za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance ko shakka babu. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a daidai wannan lokaci shago ne wanda a kodayaushe yake jaddada maka cewa duk wata matsala da kake fama da shi, in dai wai matsalar rashin lafiya ne, ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ka faɗi damuwarka. Insha Allah kowane irin cuta ne zaka samu sauƙi, za kuma ka murmure, zaka ci gaba da gudanar da rayuwanka yadda ya kamata. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kama ka maganin Mi wanda magani ne mai matuƙar nagarta, ga tasiri ga kuma taka rawa mai muhimmanci wajen ganin cewar ka samu sauƙi dangane da jerin cututtuka, musamman cutar da ya haɗa da cutar mahaifa, matsalan haihuwa, ciwon ƙirji ko ƙaiƙayin gaba, ko cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ko ciwon ido, ko tari, ko kuma cututtuka da ake ɗauka wajen mu'amala da iyali. Duka wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine, wannan magani nasa mai nagarta na Mi and You, wanda mutane da dama sun yi amfani da shi kuma sun zo sun yi godiya saboda nagartansa da kuma tasiri da irin rawar da ya taka musu, har fiye da wato cututtuka da muka ka a daidai wannan lokaci ya musu magani kamar yadda suka bayyana. Sai idan ka yi amfani da wannan magani na Mi and You nan ne zaka tabbatar da cewar abin da muke faɗa ba wai a baki ba ne, haka yake zahirin sa. Akwai maganin Red Lion wanda magani ne na ƙarfin gaba a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. Idan ka je ka mallaki wannan magani, idan kana namiji, tabbas zai tallafa maka saboda rawar da zai taka wajen ganin cewar ya baka abin da kake buƙata 100% ko shakka babu. Akwai maganin hawan jini a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, ƙwarai da gaske. Maganin hawan jini magani ne shi ma mai matuƙar nagarta, ga tasiri ga kuma amfani a daidai lokacin da ya dace. Ga maganin kansa a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ko shakka babu, wanda idan dai cutar kansa ne wanda ake gwagwarmayar samun maganin sa asibiti, ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka ci ga maganin da kake buƙata, insha Allahu ba za ka ji kunya ba.
Ga maganin ciwon koda a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, magani ne mai matuƙar nagarta, shi ma ga amfani ga kuma taka rawar da ta dace. Wannan magani na ciwon koda, duk wani cuta da ya shafi maganin ciwon koda yana kawo sauƙi sosai. Idan har ka mallake shi sai ka manta da menene ciwon koda insha Allah. Akwai maganin ulcer a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, musamman a wannan mataki da ake na watan Ramadana, wata mai alfarma, wata mai tsarki, wanda tabbas ana gwagwarmaya da wannan cuta na ulcer. Ko shakka babu, idan ka je wannan shago ka karɓi wannan magani za ka yi godiya kuma za ka yi azumin ka cikin kwanciyar hankali. 08025307274 da kuma 07033773112 su ne jerin lambobi da za ka iya lalubar shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a ko'ina kake a faɗin duniya, domin ganin cewar tabbas kai ma ka mallaki magunguna masu nagarta, ka mallaki magunguna masu amfani, ka mallaki magunguna masu tasiri wanda za su tallafa maka wajen ganin cewar fa ka farfaɗo, kai ma ka ci gaba da taka rawar da ya dace. Idan kana fama da basir ne, ɗan Kano mane, ko kuma mai tsiro ne, ko kana fama da wani cuta dai kyanda ne ko asma, duka ka ci shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka ce musu ga damuwarka. Kwarai da gaske sai ka kira da ka gode mu sosai ma kuwa, saboda rawar da za su taka wajen ganin cewar ka samu sauƙi insha Allah. Mu tsallake waɗannan bayanai a daidai wannan lokacin mu dangana Manchester United. Ɗan wasan manya Kobbie Mainoo ya tabbata cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila ta kira shi zuwa murza mata lida, wanda ko ni na ji daɗi a daidai wannan lokaci gaskiya. Duk ɗan wasan ya cancanci a karrama rawar da taka da irin wannan kyauta na musamman gaskiya. Dan ɗan wasan a kwanakin baya bayan nan, tun daga fitowarsa a watan Nuwamba a sansanin Manchester United, dan wasan a iya cewar ya ɗara matakin wasu 'yan wasa da dama a cikin togar Manchester United saboda rawar da yake takawa. Wasannin da kake tsammanin hankalinsa zai tashi shine zai zama ma dan wasan da yake kwantar da hankalin 'yan wasan da hankalinsa ya tashi a cikin dogar, kuma duk sun fi shi a shekaru. Shekararsa 18 ne, sai ka ɗauka shine yake shekara 28 ko kuma 38, saboda yadda yake hankalinsa a kwance, irin sun gajiya, sun ga yau sun ga gobe, suna shirin ganin jibi. Kwarai da gaske dan wasa Kobbie Mainoo yanzu ya tabbata cewa yana cikin togar ƙasar Ingila. Shi ma ya bayyana cewa har a lokacin da ya tattauna da manema labarai bayan ya dangana sansanin ƙungiyar, bai gamsu cewa shi aka kira ba, amma nan ba da jima ba abin zai dan nutsu a jikinsa domin ganin cewar ya zama na ya amince shi dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila ne, kuma a shekara 18 aka kira shi murzali da ƙungiyar. Idan har ya murzali da ƙungiyar zai fi sahun su Marcus Rashford, Tom Heaton, Danny Welbeck, Tom Cleverley, duka jerin 'yan wasa ne wanda suka murzali da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila suna matasan 'yan wasa kafin su cika shekara 20. Ya cancanci wannan dama gaskiya, ya taka rawa, dan wasan manya ne gaskiya, ni ma yana burge ni. Cikin kaga yadda ya kama 'yan Liverpool ɗin nan, ya shiga nan ya fita nan, ya wanke wanke, ya walanke, duk ba abin da bai musu ba. Hankalinsa shi daɗi da shi, hankalinsa baya tashi ne. Ko menene zai faru za ga hankalinsa kwance ke, ko a fuskarsa za ga babu tashin hankali. Manchester United ma an bayyana cewa tana lissafin sabunta contract Kobbie Mainoo. Ai dole su, saboda suna ganin cewa shine dan wasan da yake riƙe da tsakiyar filin ƙungiyar nan da wasu 'yan shekaru masu zuwa. Wannan ɓangare na tsakiyar fili baki ɗaya shine za a ɗora masa nauyin taka rawa a tsakiyar fili wajen ganin cewa ya ceci ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United din a wasannin da ke tafi a gaban ƙungiyar. Za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance bayan ɗan wasa Kobbie Mainoo ya bayyana karar a fili cewa fa tabbas ya ji daɗin wannan lamari. Abokinsa matashin ɗan wasa wanda Manchester United take ji da shi, Alejandro Garnacho, an bayyana cewa Real Madrid tana da sha'awar ɗaukan wannan ɗan wasa. Abin ya bani mamaki gaskiya. Saboda bayan da za a ce ƙungiyar irin Real Madrid ta ke shirin kawo Kylian Mbappe, tana da Vinicius Junior ga Rodrigo, me kuma za ku yi da Alejandro Garnacho? Ku bar Manchester United ita ma ta samu wani abu mana. Yanzu na ƙoƙarin farfadowa ne, kuma waɗannan matasan 'yan wasa su ne abin da su Jim Ratcliffe yake buƙata gaskiya. Dan mun ga bayanai daga bakin su Jim Ratcliffe ko shakka babu dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, kuma shine abin da za mu duba a daidai wannan lokaci. Farko an yi wa Sir Jim Ratcliffe tambaya dangane da yanayin cefano 'yan wasa a Manchester United, saboda an ce masa shin ya yake gani Manchester United za ta fita neman Kylian Mbappe ne ko a'a? Sir Jim Ratcliffe bai ɓata lokaci ba, ya ce da ya zuba kuɗi maƙudai ya cefano Kylian Mbappe, gwanda ya ajiye 'yan kuɗaɗensa ya nemi matasan 'yan wasa waɗanda ake ganin cewa nan gaba za su nuna iyakar iyawansu a duniya, su taka irin rawar da Kylian Mbappe ke taka a duniyar ƙwallon kafa a daidai wannan lokaci. Ya bayyana cewa gwanda ya fita ya samo sabon Kylian Mbappe da ke fitowa a duniyar ƙwallon kafa, koko ya samo sabon ɗan wasa wato Roy Keane, ko kuma sabon Paul Scholes wanda suke shirin fitowa duniyar ƙwallon kafa a daidai wannan lokaci.
A cewar sa Jim Ratcliffe da aka masa tambaya dangane da cefano dan wasa Kylian Mbappe na ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, ya bayyana cewa ko kaɗan idan har suka yunkurin cefano Kylian Mbappe, abin ba zai musu abin yadda suke buƙata ba gaskiya, saboda ya nuna cewar kashe maƙudan kuɗaɗe akan 'yan wasa wanda suka girma ba shi ba ne hanyar da ya dace, ba shi ba ne hanyar da yake son bi a matsayin shugaban harkar ƙwallon kafa a Manchester United. Ya bayyana cewar wannan matasan 'yan wasan shine mafita ga Manchester United. Ba wai kawai matasan 'yan wasan ba, yana lissafin cewa mutane zai kawo wanda su ne za su tafiyar da harkar yadda ya dace. A nan ne kuma su Umar Bara da su Dan Ashworth za su shigo cikin al'amarin gabaki ɗaya. Don idan babu wannan mutanen, gaskiya akwai babban gibi wanda za a bar Erik ten Hag da jan aiki a kansa idan har aka bar shi da wannan aiki, ko shakka babu. Bayanin kenan. Ba a san saki Ratcliffe kenan dangane da yanayin salon cefano 'yan wasan Manchester United. Shi yasa dole ne a sabunta kontragin Kobbie Mainoo da Alejandro Garnacho ma a wani mataki, dan babu yadda za a yi su yadda Real Madrid su ɗauke wannan ɗan wasa saboda rawar da yake taka gaskiya. Kaga yadda ya ta guje-guje mintuna 120 a karawa da Liverpool, amma baya gajiya. Billahi lazi yana da lafiya ne shi ma bisa ga dukkan alamu. Tabbas shi magoyi bayan Cristiano Ronaldo ne, kuma yana bibiyan Cristiano Ronaldo. Saboda Ronaldo ma da yake irin wannan shekaru ba ruwansa, akwai lafiya, zai iya yanka fili gaba ɗaya sha ƙwallo nan ba damuwansa ba ne, ku ta dukansa ma ba zai faɗi ba. Ƙaramin aikinsa ne. To ba'asin da yake fitowa daga bakin sa Jim Ratcliffe kenan. An masa tambaya dangane da wato bayanin da ya shafi maganin ƙungiyar da yake fatan za ta lashe gasar ajin Premier. Ka san me burgin da shi? Ya ce baya son kowa, shi dan adawa ne, bai kaunan kowa, kamar yadda Idris ya faɗa da ya ce wai su sun fi ƙarfin a ce Arsenal ne za ta taka rawar da za su samu gurbin gasar zakaru, shi baya so. Kawai a ci ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a gasar zakaru a kore su shine damuwarsa. Idris din ya fito a ƙarshe ai naci masa ya ni ne ni jini ne mai shayi. Sai zo ya dan yanzu Arsenal suna cin wasa shikenan kai ka bata ba kai ba labarin ka saboda suna cin wasa kana adawa. Wai a'a shi ba haka ba. Naci masa to shikenan. Ku dai taimaka Arsenal kuma su ƙoƙari. A cikin zuciyarsa mun san yana so amma ba zai fito faɗa ba saboda adawa ƙwarai da gaske. Amma dai bayani na gaskiya shine a cikin wannan toga na Manchester United a cewar sa Jim Ratcliffe shi ma dan adawa ne, baya son kowa ya lashe saboda dukkan su makiya Manchester United ne wanda suke yunkurin lashe wannan kofi. Amma ya ce tabbas hakan zai yi kyau wa Mikel Arteta mai horar da 'yan wasan Arsenal, saboda ƙungiyar ta Arsenal ta yi haƙuri sosai da shi a daidai lokacin da yake horar da 'yan wasan ƙungiyar da irin gwagwarmaya da suka da kuma dogon tafiya da suka kai wannan mataki. Na cire wani abu a cikin wannan furuci na Sir Jim Ratcliffe inda ya ce ƙungiyar ta Arsenal ta yi haƙuri da shi nan wani lokaci kafin suka kai ga wannan mataki. Kamar yana ba da bayanin cewa Manchester United ma za ta yi haƙuri da Erik ten Hag kenan fa. Dole ne kuma wannan haƙurin ko an ci ko an so kowa ne za a kawo dole ya haƙurin. Kuma matsalar shine Ten Hag mun san abin da iya, Ten Hag mun san cewa idan har yana da mutane a saman sa wanda za su taka rawan da ya dace, ƙungiyar za ta kai bantar da. To shine, amma yanzu wane ne za a je a ɗauko a kasuwan 'yan wasa mai horaswa wanda yake nan wanda zai zo tallafa ƙungiyar ta Manchester United, ko nagartansa ta kai matakin da shi mai horaswa Erik ten Hag ke da shi, ko kuma nagartansa bai kai wannan mataki ba. Idan har nagartan ba ta kai wannan mataki ba, akwai matsala. Billahi lazi akwai matsala. Shi yasa kawai yake lissafin su yi haƙuri su ba Erik ten Hag lokaci ya ci gaba da aikin horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United daga yanzu har zuwa ɗan lokacin da ya dace. Saboda an bayyana cewa Erik ten Hag tabbas yana da babban dama fiye da kowa na ganin cewar ya ajiye aikinsa ya ci gaba da horar da 'yan wasan Manchester United a daidai wannan lokaci. Amma fa duk da haka sai ya yi aiki tukuru wajen ganin cewar fa tabbas ya nuna wa mutane da kuma shi karan kansa Sir Jim Ratcliffe ɗin cewa shine mutumin da ya dace ya ci gaba da horar da 'yan wasan ƙungiyar. To a nan ne aikin yake. Gasar cin kofin FA ku yi ƙoƙari ku lashe, gasar cin kofin Premier ku yi ƙoƙari ku kare a mataki na biyar. Kawai shine bayani. Dan an fara hayaniyan cewa Gareth Southgate mai horar da 'yan wasan ƙasar Ingila shine zai cike wannan gurbi, amma babu yadda za a yi kuma ya gurbin sa Gareth Southgate ko tsakko shi kuma ya gurbin Erik ten Hag shi a kunci baya. Me kuma wani Gareth Southgate da Allah da Annabi dan shirme ne fa. Shi da yake amfani da 'yan wasan baya mutum biyar a karawa da ƙungiyoyin irin su Slovakia ko kuma wani Hungary ko North Macedonia, duk su ne fa zai ɗauki 'yan wasan baya mutum biyar ko shida ya saka mutum biyar a baya, saka 'yan wasa na tsakiyar fili wanda suke tara baya defensive midfielder a turanci mutum biyu, kusan mutum bakwai suna tara gida. Haba, ai ba irin wannan ƙwallon kuke so mun sani ai. Sosai ma kuwa. Za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance ko shakka babu. Sir Jim Ratcliffe ya karkare bayaninsa a daidai lokacin da ya ba da ba'asi dangane da wato abubuwa da suke ci gaba da faruwa a cikin ƙungiyar ta Manchester United, inda Sir Jim Ratcliffe ya yi magana dangane da wato al'amarin da ya shafi maganar tsakiyar fili na ƙungiyar ta Manchester United.
Ya bayyana cewa tabbas Henrique Carlos Casemiro dan wasa ne mai kyau, ya bayyana cewa Kobbie Mainoo yana da nagarta, amma suna buƙatar irin Paul Scholes a tsakiyar fili ko kuma Andres Iniesta, tsohon dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Yanzu in suka samu irin wannan dan wasan ɗaya a gaban Casemiro da Kobbie Mainoo, tab, akwai hatsari fa. Akwai hatsari. Wani abin da mu bari sai mun ga abin da ya tukuna kafin mu zo mu magana kai. Mu tsallake waɗannan bayanai a daidai wannan lokaci ko mu dangana ɓangaren da ya shafi maganin wato African Dream a daidai wannan lokaci, wanda sabon kafa ne da aka kawo da ke kawo data a daidai wannan lokaci. Idan har kana buƙatar data, ka dangana wannan shafi na African Dreams, wanda za ka iya lalubarsa a shafinsa ta intanet a africandreams.com.ng, ko kuma ka dangana shafinka na Play Store ka nemi wannan manhaja na africandreams.com.ng, wanda a wannan ɓangare na Play Store akwai wannan manhaja nasu wanda zaka iya sauƙi ka sayi data cikin kwanciyar hankali. Zaka iya amfani da wannan manhaja ka duba sakamakon jarabawa, ko ka biya kuɗin talabijin da kake kallon ƙwallo da shi, ko kuma ka biya kuɗin wuta na gidanka gabaki ɗaya a wannan manhaja na Africa Dreams a daidai wannan lokaci. Manhajan Africa Dream a daidai wannan lokaci zaka iya amfani da shi ka biya kuɗin wato waya da zaka yi waya da shi, ko kuma ka sayi data. Mafi mahimmancin cikin su ma kenan. Dan akwai data masu nagarta, masu sauƙin kuɗi, ko shakka babu a wannan shafi na Africa Dream a daidai wannan lokaci. Idan har ka dangana shafin Play Store na Android ko kuma App Store na iOS duka, zaka iya dangana ka sauke wannan manhaja. Data masu nagarta, ko shakka babu akwai na MTN wanda ƙarancin kuɗinsa ya kai naira 265, zaka iya mallakan gig guda ɗaya da wannan naira 265. Akwai manya-manya kuma gig 5 wanda ya kai naira 1315. Akwai MB 500 ma wanda naira 135 ne shi kama. Sai kuma 10 gig a turance, wato gig 10 wanda zaka iya mallakansa a naira 200 da naira 2630 a wannan manhaja na Africa Dreams a daidai wannan lokaci. Ka dangana shafin Play Store na Android ko kuma App Store na iOS ka sauke wannan manhaja cikin kwanciyar hankali, za ka yi duka waɗannan abubuwan a daidai wannan gabar. Akwai datan Airtel shi ma mai sauƙin kuɗin da ya kai na naira wato 35 wanda za ka samu MB 100, ko kuma kana neman MB 300 za ka iya biyan naira 100 ka mallaki waɗannan gagarumin MB wanda za ka yi amfani da su domin ganin cewar ka sharholiyar rayuwa, ka dangana shafin ko da ka kalli faifayen bidiyo a daidai wannan gabar. Akwai MB 500 wanda naira 140 ne kacal. Akwai gig 5 wanda naira 1450 ne, sai kuma gig 10 naira 2900, wanda duka a wannan manhaja na Africa Dream a daidai wannan lokaci za ka iya sauke shi domin ganin cewar ka karɓi data masu sauƙin kuɗi, data masu nagarta, data wanda za su biya maka buƙata. Akwai layin Glo wanda shi kuma naira 120 zai baka data 500, MB 500 kenan. Akwai gig 5 na naira 1200, akwai gig 10 naira 2400, da kuma gig da wato uku na naira 720, duka dai a wannan manhaja na Africa Dream. Idan har ka dangana shafin Play Store Android ka sauke wannan manhaja, tabbas zaka ji daɗin sa. Idan har kana maganan wai sayan data ne cikin kwanciyar hankali, tabbas wannan manhaja na Africa Dream ya kawo maka sauƙi domin ganin cewa fa tabbas ka samu abin da kake buƙata insha Allah. Dangana shafin Play Store na Android kawai ka sauke wannan manhaja ko App Store na iOS, ko kuma ka dangana shafin su ta internet a wato africadreams.com.ng domin ganin cewa ka samu waɗannan data masu sauƙin kuɗi, data masu nagarta, data wanda za su baka abin da kake buƙata ko shakka babu a ko ina kake a faɗin duniya, domin ganin cewar ka ci gaba da yin sharholiyar rayuwanka a daidai wannan lokaci. Mu tsallake bayanai daga Manchester United mu dangana Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona jimilla a guri guda. Duk da cewa za mu dan fara Real Madrid din kafin mu tsallake mu dangana Barcelona. Ka san yanzu ana hutun wasannin ƙasashe gaskiya. Labaran yan kaɗan kaɗan ne, sai ka dage ka dage kafin ka kalato ka kwaso domin ganin cewar baka bar mutane suna zaune suna jiran ka shiru ka kawai ba a daidai wannan kafar. Amma kafin mu je ko ina, dole mu gabatar da sabon mai sarauta ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, Jamilu Lukuru, angon karni a daidai wannan lokaci, baban Bilal, shine aka karrama shi kuma aka ɗaga takobi aka bashi sarautar talban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Na ga muku ba tare da ɓata lokaci muka haɗa bikin a guri guda. Ƙwarai ko da gaske mun yi bikin bashi sarauta, mun kuma yi bikin sunan ɗansa da za a raɗa a gobe Laraba insha Allahu. Muna taya ka murnan wannan sarauta da ka samu da kuma murnan samun sabon yaro a daidai wannan lokaci wanda kana yi sarauta. Mu dai ba mu ji daɗi ba, amma mun shiru kawai bayan da muka iya ne, saboda ka ce kai zaka riƙe abin ka shikenan. Amma dai na so shi za a ɗaura wa rawanin tare da sunansa gobe an yanka ragon rawaninsa sai a yanka ragon sarautarsa kuma. Ƙwarai da gaske. Abin da muka so kenan, amma kaki, amma ba damuwa. Jamilu Lukur, muna maka fatan alheri, muna kuma fatan riƙe wannan kujera 100% kamar yadda sarkin yaƙi ya ɗaga takobi. Muna fatan nasara a kowane ɓangare a daidai wannan gabar. Ba tare da ɓata lokaci ba, cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid za mu shige. Wannan Leny Yoro Da alama za a yi tashin hankali a kansa. Dan Madrid sun ki yadda, PSG sun ki yadda, ana nan ana samun takun saka a bangarori daban-daban. Dan wasan yana da sha'awar danganawa Real Madrid, amma sha'awar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG take nuna shine abin da yasa kansa yake rabuwa gida biyu. Yana lissafin nan zan je ne ko can zan je. Dan ƙasar Faransa ne, na son zama ƙasar Faransa. Bayani na gaskiya kenan, amma yana ganin wannan daman da yake da shi na danganawa Real Madrid watakila ba zai iya ƙara samun ta ba har ya karkare tarihinsa na murza leda. Shi yasa ake lissafin watakila Madrid din shine abin da yafi dacewa da shi a daidai wannan lokaci. Leny Yoro dan wasa ne wanda aka bayyana cewar kofarsa a buɗe take na ganin cewar ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, amma wannan bayani na ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG shine abin da yake sa shi ke tunani biyu uku domin ganin cewar ya yanke hukuncin ƙungiyar da zashi a daidai wannan gabar. Zamu jira mu gani lamarin zai kasance. Kazalika a gefe guda shi ma Alphonso Davies dan wasa ne wanda aka bayyana cewar ta Real Madrid ya riga da ya shiga nisa. Ta yin kontragi ne zuwa shekara ta 2029 da kuma kuɗi na albashi euro miliyan 13 zuwa euro miliyan 14. An ce wannan shine tayi na ƙarshe gaba ɗaya da Madrid za ta yi wannan ɗan wasa domin ganin cewa ta ɗauke shi shikenan. An riga an tashi a wasan a daidai wannan gabar. Kazalika har yanzu a Real Madrid dole mu tsaya cikin ƙungiyar saboda akwai bayanai kan mai tsaron raga Thibaut Courtois. Yawa bayanin da suke fitowa dangane da Thibaut Courtois mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan gabar sun tabbatar da cewa wannan mai tsaron raga ya samu sabon rauni a atisayen da ya tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Thibaut Courtois yanzu an shiga lissafi tare da nazarin cewa za a masa sabon tiyata ne ko kuwa, saboda a wannan gwiwan da ya samu rauni a nan ya sake samun wannan rauni kuma wanda hakan ya tabbatar da cewar kurin kus kakarsa ta riga da ta ƙare, zai wuya ya dawo, saboda ana lissafin makonni 6 zuwa 7 ne kafin a yanke hukuncin ranar da ɗan wasan zai dawo ya ci gaba da atisaye tare da tawagar Real Madrid. Ba ma wannan kakar ba, gasar cin kofin Euro ma ana lissafin makomarsa tana ƙasa tana dabo ne, saboda da wuya ya murza wannan gasa ko shakka babu, kamar yadda rahotanni daga cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din suka tabbatar a daidai wannan gabar. Likitoci suna nan suna nazari kan ɗan wasa Thibaut Courtois mai tsaron raga, ana tunanin shin za a masa atisa, za a masa tiyata ne ko kuwa, duba da cewar ana tsammanin wannan ɗan wasa wannan rauni nasa ya sake koma matakin da ake tsoro a daidai wannan gabar. Za mu jira mu ga bayanai da za su ci gaba da fitowa dangane da mai tsaron raga Thibaut Courtois na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Amma dai Eder Militao yana nan yana ci gaba da atisaye a cikin ƙungiyar, babu wani matsala, babu wani tashin hankali. Shi ma ɗan wasa wato David Alaba, wanda shi ma ka san jinyan irin wannan raunin Thibaut Courtois, irin raunin Eder Militao, wannan mummunan raunin gwiwa shine abin da yake fama da shi. To bayanan da suka fito sun tabbatar da cewa ɗan wasa wato shi ma David Alaba akwai matsala tattare da wannan raunin nasa. Akwai matsala. Dan an bayyana cewa ya ma koma ƙasarsa ta haihuwa ƙasar Austria ne a daidai wannan lokaci domin ganin cewa an sake bincika wannan gwiwa nasa domin a tabbatar da cewa shin wani irin matsala yake ɗauke da shi, kuma wani lokaci zai ɗauka yana jinya kafin kuma ya dawo ci gaba da murza leda a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Za mu jira mu ga yadda lamarin wannan ɗan wasa zai kasance a daidai wannan gabar, wanda daga zaran an dawo za su ci gaba da fafutukar neman lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya a daidai wannan lokaci ta tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din, ko da shi ko babu shi. A Barcelona dai magana ya riga da ya ƙare ne gabaki ɗaya dangane da al'amarin da ya shafi maganar sabon mai horaswa da suke shirin kawowa. Saboda bayanan da suka fito sun bayyana cewa ƙungiyar yanzu hankalin ta ya karkata gabaki ɗaya ne akan gasar cin kofin zakaru. Su suke sai bayan wasan kusa da na ƙarshe, dab da na kusa da na ƙarshe, sun ga yadda lamura za su kasance kafin su fara lissafin wai ma wane ne za su kawo ya cike gurbin da Xavi Hernandez zai tafi ya bari. Na ga ɗaya daga cikin mutane da suke bibiyan wannan shafi har roƙo na yake wai ni ma in sa baki Xavi Hernandez ya zauna. Ni asuwa ni iyakacin ka maka bayani ne, in je in binciko bayani in kama shi kenan. Ƙwarai ko da gaske, amma ni babu abin da zan iya ga Xavi Hernandez, babu na faɗa ma da Hausa zai ji ne. To ni ba turanci na iya sosai ba. Shine dai ƙwarai, amma dai bayani na gaskiya shine dole ne sai sun yi duba na tsanaki kan lamarin, saboda idan har suka kawo gurgurbi gaskiya akwai damuwa. Za ku koma gidan jini, abin da kuke gudu shi zai zo ya faru. Kuma abin da yake burge ni da tawagar Barcelona shine akwai matasan 'yan wasa masu kyau wanda fa tabbas idan har suka samu mai horas wanda ya tafiyar da su akan hanyar da ya dace za a ci riba. Dan Pep Guardiola ba zai daida ba da nake muku je ku dawo da shi, ko ku je Jurgen Klopp ya yi shekara gudan nan, ku kawo wani ku bashi contract shekara ɗaya, ko ku ba Xavi Hernandez haƙuri sosai, ku ta roƙonsa, ku ta roƙonsa har sai ya haƙura ya zauna na shekara ɗaya kawai. Ƙwarai da gaske in an kammala wannan shekarar shikenan sai ku kawo Jurgen Klopp, sai shi ya tattara akwatin sai ba da waje, saboda shi ma Xavi yanzu lissafin hutu yake, amma in dai har yana son ƙungiyar ya zaman sa mana ya ci gaba da aikin horas wanda Allah da Adamu shine abin da za ku ga masa ai, ya zauna kawai horas da ku A wuce wajen shine abin da ya dace. Amma bari mu gani waye ne za a kawo, shin Xavi Hernandez din zai zauna ko a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona? Saboda labarin da ya karaɗe ƙungiyar ta Barcelona kenan a daidai wannan gabar dangane da al'amarin da ya shafi maganan wato mai horaswa sabo da ƙungiyar ta Barcelona take lissafin kawowa a daidai wannan lokaci. A ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, labari ya riga da ya ƙare ga baki ɗaya kan ba'asin da yake fitowa na maganan da ya shafi maganar ɗan wasa Jurrien Timber a daidai wannan lokaci. Saboda Jurrien Timber, rahotannin da suka fito sun bayyana cewa ɗan wasan ana lissafin daga zaran an da daga hutun wasannin ƙasashe, in dai ba wani koma baya fuskanta ba, zai da fagen daga tare da togar Arsenal, zai sanya rigansa ya ɗaura takalminsa shi ma ya shiga cikin togar 'yan wasan ƙungiyar ta Arsenal ya fara murza leda. Dan yanzu ana ganin cewar matakin da mai horaswa Mikel Arteta tare da likitocin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal suke buƙatar Jurrien Timber ya kasance ya riga da ya kai ga wannan mataki, kamar yadda waɗannan rahotanni suka fito a daidai wannan lokaci. Jurrien Timber dai an bayyana cewar Arsenal bata ma yadda ya yi nisa da tawagar 'yan wasan gabaki ɗaya ba a daidai lokacin da yake wannan jinya na wannan rauni nasa. An bayyana cewar duk wani tattauna da aka yi na tawagar 'yan wasan Arsenal a lokacin da suke shirin tunkarin kowane wasa, kafin wannan wasa da kuma bayan ƙarƙare wannan wasa, duka tare da Jurrien Timber ake a cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Saboda idan ya dawo kada abin ya zama na masa sabo ne, ya kasance cewar ya san gabas da yamma, kudu da arewa da kuma duk wani tashi faɗi da ake a cikin tawagar, sai dai kawai babu shi a filin wasa ne. To daga zarar an dawo daga hutun wasannin ƙasashe, in dai har wannan rahoto ya tafi kamar yadda muke tsammani kuma bayanin ya tafi kamar yadda ya zo, zai dawo ya ci gaba da murzali da tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a daidai wannan lokaci. Sai Isa mai faci kenan, shi ban yana maganar Jurrien Timber ba. Kwarai ko da gaske, amma dai in ka san wanda ba iya magana sai ya maganar Timber. Kaga menene sunansa, Usman Ibrahim, ba iya magana biyu sai ya ce maka Jurrien Timber, Jurrien Timber, Jurrien Timber. To gashi dai zai dawo. Za mu jira mu gani in ya dawo, in bai saita kan abubuwa ba ya jirkita su ai, tunda kuna ƙoƙari babu shi. Kwarai kuwa za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance. Ko shakka babu a daidai wannan lokaci shi ma sarkin yaƙin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ya biya damini akan wannan Victor Gyökeres, wanda dan wasa ne wanda aka bayyana cewa Arsenal tana da yunkuri kuma tana da sha'awar cefanin wannan dan wasa, duba da cewa tana lissafin dan wasan shine zai kasance mafi sauƙin kuɗi a cikin jerin togar 'yan wasa da suke buƙatar cefanarwa, dan suna lissafin euro miliyan 100 za ta biya musu buƙata domin ganin cewa sun mallaki wannan dan wasa a daidai wannan lokaci. Yana mun magana wai ba sa buƙatar Victor Osimhen, Victor Gyökeres din suke buƙata, gabas da yamma, kudu da arewa, kaza kaza kaza. Ni shine ma wanda yasa na je ne bincike kan Victor Gyökeres din, na ga cewa Arsenal tana yunkurin cefano shi. Shine kawai. Amma kai har kana da bakin da zaka zagi Osimhen ne, wallahi sai yayi tashin hankali. Ba ma ruwan mu idan ban haɗa ka da sarkin yaƙin Real Madrid da kuma kurra ya zaro takobi ya tare ka ba. Ba wani ruwan mu in zaka zagi duk wanda zaka zaga ka, amma ban da in Najeriya. Yau ka zagi yan wasan ka na can Arsenal suka yi Havertz duk ka ɗuɗɗura musu ashar, ko kallon ka ba za mu yi ba. Amma kada ka kuskura ka zagan mana yan wasan Najeriya. In ba kwa san sa ku shiru, ku je ku ɗauki duk wanda kuke buƙata, kuma ba zai kai shi ba. Shine kawai abin da zan gaya ma a daidai wannan gabar. Za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance, wanda Arsenal an bayyana cewar Mikel Arteta tare da Edu sun riga sun shiga nazarin yadda za su tunkari kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa, shi yasa suke kallon su Victor Gyökeres, Ivan Toney, dan wasa wato Joshua Zirkzee na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bologna, duka a daidai wannan lokaci a yunkurin da suke na ganin cewar sun shirya tunkaran kakar wasan shekara ta 2024 zuwa shekara ta 2025 a daidai wannan lokaci. Mu tsallake bayanai daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Arsenal mu dangana Manchester City, wanda za ta tunkari Arsenal daga zaran an karkare kasuwar ko daga zaran an karkare kakar hutun wasannin ƙasashe da aka ciki. Bayani na gaskiya shine ko akwai matsalar rauni a cikin Manchester City. Abin ya dan fara karuwa a hankali a hankali. Saboda dama kafin hutun wasannin ƙasashe mun san cewa mai tsaron raga Ederson zai rasa karawar Arsenal da Manchester City saboda jinyan da yake, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Shi kuma Kevin De Bruyne ya samu rauni, amma ba a tabbatar da cewa zai rasa karawar Arsenal da Manchester City ba. To ga Erling Braut Haaland yanzu a hutun wasannin ƙasashe, atisayensa na farko tare da tawagar 'yan wasan kungiyarsa ta ƙasar Norway, aka wallafa faifan bidiyon sa yana tafiya yana nuna kamar ba zai iya karkare atisaye tare da tawagar 'yan wasan ƙungiyar ba. Kada ruwa ya taru a zuciyanku, Aliyu Abdullahi Balalu da kuma Awaisu. Da likitocin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Norway sun tabbatar da cewa Erling Braut Haaland ya riga ya samu ya karkare wannan atisaye, kuma ba wani matsala ba ne na musamman wanda zai tilasta masa rasa wasanni. Dan bayanan sun tabbatar da cewa Erling Braut Haaland a shirye yake shi ma ya murza wasanni wa ƙungiyar ta ƙasar Norway kafin ya dawo Manchester City ya ci gaba da murza wasanni, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Matsalan hutun wasannin ƙasashen nan kenan, ba wai a tafi ba.
Kwarai da gaske sai tashin hankali kaga 'yan wasa sun je suna surutu kamar yadda Eriksen ɗin Manchester United ɗin ne ya ta jawabai kawai wai shi baya jin daɗin zama ƙungiyar. To ya tafi mana, wa ma ya damu da shi? Dan benci ne shi, dan benci ne shi. Su Kobbie Mainoo suna nan, wazi saka ka tsakani da Allah ne. To wannan shi ma Manchester City su kuma matsalan sa na rauni ne, tun daga Erling Braut Haaland an fara samun kwanta-kwanta kan lamarinsa. To ba mu sanya abin zai kasance ba ne, amma bari mu jira mu gani. Da alamar raunin ba mummuna ba ne, kuma haka muke fatan zai kasance, saboda na fi so a zo wannan karawa da City da Arsenal kowa yana da 'yan wasansa har Timber ma ya dawo. Duk wanda aka ci su kada su kuskura suke mana babu wani. Yawa Erling Braut Haaland zai murmure insha Allah, zai dawo ya ci gaba da murza leda wa ƙasar Norway, kuma zai dawo ya tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. A ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham ma dai bayanai da suka fito sun tabbatar da cewar ƙungiyar tana lissafin biyan kuɗin fansa da ke cikin kontragin ɗan wasa wato Timo Werner a daidai wannan lokaci. Timo Werner da suka karɓo aro daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig, an bayyana cewar ƙungiyar Tottenham tana da damar da za ta iya biyan kuɗin fansa euro miliyan 17 da ke cikin kontraginsa domin ganin cewa ta ɗauke shi, amma kafin gasar cin kofin Euro a watan Yuli. Shine abin da ake buƙata, shine abin da ƙungiyar ta RB Leipzig ta sanya a cikin kontraginsa na cewar idan har Tottenham tana buƙatar su dole ta biya wannan kuɗi kafin wannan lokaci domin ganin cewa ya zama mallakinta. Bayanan sun nuna cewa Timo Werner a shirye ke na ganin ya zama ɗan wasan ƙungiyar Tottenham a hukumance, ya zama mallakinta, saboda yana ganin ya samu kwanciyar hankali a cikin wannan ƙungiya. Za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance. A daidai wannan gabar da ƙarshen wannan tattauna, kar ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a kuna ka faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawa ka 100%. Sai an jima.